Jama'a masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana ta Subdu, inda muke 13 ga watan Julin shekarar 2024, miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan na Maryam. Game da aka ji a cikin kanun labarun dai, wasu ma'aikatan gurin haƙo uranium sun bayar da shawarwari ta yadda za a dinga fitar da ƙarfe na uranium a ƙasashen waje. Bayan dai sanin kowa ne dai, tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, ƙasar Nijar ta fuskanci rufe iyakoki da kowane da wasu ƙasashe, musamman ma na ƙasar Benin, ƙasar da ake shiga da wannan ƙarfe na uranium zuwa ƙasashen Turai. Kamar za ku ji dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun lokacin da aka yi wannan frontier bayan ɗaukan iko na sojawa, dama mu ta hanyar Benin muke ake kai uranium da muke sarrafawa. To abun da aka koyi yanzu shine ba hanyar wannan na Benin babu ita. Amma mun san da sojawa sun kirkiro wasu hanyoyi, musamman akwai hanyar Burkina da sauransu. Don ka kenan sai an yi rijijiniya a zamna a gani wani hanya ne za a yi biya a samu a hidda wannan uranium a kai inda ya kamata. Amma abu ka a zo wannan, ai mun san uranium na shi shekara zuwa shekara ana tantamna ne dukkan nawa ake sai da shi. Dama yan kasa duka abun da muke cewa shine uranium nan bai kawo wani babban arziki, babban wani fa'ida aka samu. Wannan shine muke ba mu yarda da shi ba. Arzikin uranium ne, uranium arziki ne fito, don ka yana da fa'ida ga musamman ga Turawa. To muke so wannan uranium a saida shi da muhimmanci, a saida shi yadda ya kamata. Don ka wannan shine zance na farko kan a zo ga da uranium a waje. Kenan wannan har yanzu da labarin da ke gare mu ba a samu jituwa ba dukkan nawa za a sai da uranium nan balle a yi bikin hidda shi. Kenan wannan duka don ka ana nan da tantaunawa, a tantaunawa kun bai kare ba. Da yanzu ma ya kamata a yi wani zama da bai samu a yi shi ba. Kenan tantaunawa yadda ana yi shi ba a samu fita ba. To shi ne mu abin da muke gani, lalle akwai wannan mushkila. Amma kamfanin Orano ya kamata ya zo da babban murya. Abin da 'yan kasa da don ka masu mulkin mu abin da suke so shine Orano ya duba ya gani ita abin da yake iya yi. Don ka wannan gare mu kamar dai ana yaki ne, mun san kuma yanzu wannan zamanin da ake ciki akwai yaki na ke rikicewa. Don ka biske shi ne muke cewa. Amma mu abu ne wanda bai ba mu, bai tada mun hankali sosai, saboda don ka uranium muna iya sarrafa shi, muna nan ga sarrafa shi. Abun da ya saura kawai a sasanta bisa ya ne za a saida shi kuma ya ne za a fito da shi.
To madalla, Allah ya taimaka. Sanin kowa ne dai a ranar Subdu 20, ranar Subdu 6 ga watan nan da muke cikin ta gabata dai aka gudanar da babban taron ƙasashen na yankin Sahel, wato AES, taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai. A cikin taron dai shugabannin ƙasashen guda uku sun bijiro da batutuwa daban-daban, musamman ma na gudanar da taron 'yan majalisar dokoki a shekara mai zuwa, musamman ma a can ƙasar Mali. Hakan dai ya sa muka nemi shawarar wasu 'yan ƙasa domin jin ra'ayinsu duba da irin abubuwan da ke wakana cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma na rashin 'yan majalisar dokoki, ko ta yaya za su wakilci ƙasar ta Nijar. Ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A yayin taron ƙasashen yankin Sahel ne wanda ake cema AES, shugabannin ƙasashen guda uku da ya haɗa da ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar suka bayyana cewa za a gudanar da taron 'yan majalisar dokoki a shekara mai zuwa. Sai dai kasancewar ƙasar ta Nijar ba ta da 'yan majalisar dokoki tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Juni shekarar 2023. To kowane irin mataki ya kamata ƙasar ta Nijar ta ɗauka kafin wannan taron? Nafi'u Wada, shugaban ƙungiyar nan da ake cewa Cadre d'Unité d'Action Citoyenne, ya ba mu amsar wannan tambaya.
A nan Nijar a yanzu ba mu da majalisa. Kenan kafin wannan taro da za a yi na majalisa na AES, shi yasa muke kira da babban murya cewa ga zauren majalisar sojoji CNSP da su gaugauta, tun da dama ai dokar da suka doka ta 28 mai ɗigo biyu na shekara 2023 ta gano a sa wannan majalisa tunda da sauransu. Kenan shine muke cewa a guguje ya kamata su sa na majalisa wadda ake cewa conseil consultatif kafin a ce an kirayi taron majalisoci na AES. Tunda in kuka diba, a Mali akwai majalisa, a Burkina Faso akwai majalisa, a ƙasar Nijar ne babu. Kenan wannan conseil consultatif in aka sa shi, kenan sai ya zame mana majalisa.
Nafi'u Wada ya sake cewa Gwamnatin majalisar sojoji domin ceton ƙasa tana iya yi wa dokar nan da ta bawa majalisar sojoji domin ceton ƙasa damar tsara mulki garan bawul, musamman ma a aya ta 5 ta wannan doka, domin samun sauƙi wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Ana iya alguwa gyaran fuska wannan aya ta wannan doka, wanda shi conseil consultative in an sa shi zai zama kamar shi ma yana da kamar girma, kamar martaba na majalisa a nan ƙasar mu ta Nijar. Kenan shi ne muke cewa ya kamata a gaggauta a sa su duka waɗannan, sai su sa ma sai NSP ɗin kamar aikin da suke yi, mutane da yawa za su shigo wanda suke kamawa da sauransu. Kenan ba sai ba ma sun yi ta abin ga bisa kan wasu abubuwa. Kenan inda conseil consultative ɗin wani takardu ne, wani text wanda ya kamata a ci gaba da tafiyar ƙasar mu, kenan duka force vive wanda ake cewa na nation su ne za su rubuta duka wannan, yan farar hula da duka da sauransu su ne za su rubuto, su ne za su gama a can. Kun ji abin da ya sa kenan kafin a kirayi wannan taron ya kamata a ce Nijar ta sa wannan majalisa, dan saboda ka a kirayi taron ban mu da wannan majalisa, kaga kamar ana mu gani bai dace ba, tunda tun a sanarwar da muke muna kira da babban murya ga zauren majalisar sojoji da su sa wannan ƙungiya.
Sanin kowa ne dai tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ne aka kawo ƙarshen aikin 'yan majalisar dokoki, wanda kuma ya janyo babu 'yan majalisar dokoki a ƙasar ta Nijar. Sai dai ana sa ran gudanar da sabuwar majalisar dokoki mai suna Conseil Consultatif a Turance. To madalla, daga ƙasar Nijar yanzu kuma sai mu leƙa ƙasar Mali, inda bayan kwashe tsawon lokaci ana gudanar da ayyuka ba tare da ayyukan 'yan siyasa ba da kuma na jam'iyyun siyasa da kuma na wasu ƙungiyoyi, daga ƙarshe dai a cikin wani taron ministoci da gwamnatin ta ƙasar Mali ta yi, an kawo ƙarshen wannan doka ta ba wadda ke bawa 'yan jam'iyyun siyasa da kuma 'yan siyasar dama gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, inda dai hakan ya biyo bayan cikin wata sanarwa da aka fiddo. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar Mali ta soke dokar hana gudanar da ayyukan siyasa. A cikin wani rahoto na ministan ma'aikatan jiha da raba jama'a, majalisar ministocin ƙasar ta amince da wani daftarin doka da ke ɗauke da dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa da ayyukan siyasa da ƙungiyoyi ta hanyar doka mai lamba 2024/0230 na 2 ga watan Afrilun shekarar 2024. Gwamnatin ta dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa ne dai da harkokin siyasa da ƙungiyoyi a shekaru 2 domin kiyaye zaman lafiyar jama'a ne ya sa matakin dakatar da shi, saboda ƙalubale da dama da ƙasar ke da kuma fuskantar matsalar tsaro da sauran barazana. A halin yanzu dai ƙasar ta soma murmurewa daga abin da ya shafi matsalar ta tsaro. Jigogin na ƙungiyoyin siyasa sun tattauna ne tsakanin da wasu 'yan ƙasa domin samun zaman lafiya da kuma sulhu a cikin dukkanin faɗin ƙasar. Ta wannan ma'auni ne dai gwamnatin suka samu damar dakatar da wannan dokar da kuma za ta iya mai da hankali akan wannan babban al'amari na cikin rayuwar al'ummar ƙasar. Tattaunawar zaman lafiya da sulhu tsakanin 'yan ƙasar ta Mali ya gudana ne a cikin mafi kyawun yanayi a faɗin ƙasar daga ranar 3 ga watan Afrilun shekarar 2024 zuwa ranar 10 ga watan Mayu shekarar 2024. A wannan lokaci na dai aka aiwatar da shawarwarin tattaunawa a cikin yanayi na matakan tsaro na siyasa da zamantakewa, wanda hakan ya sa gwamnatin ta ɗage ma'aunin dakatar da dokar ayyukan jam'iyyun siyasa da na siyasa da kuma ɗan ƙungiyoyi a cikin ƙasar ta Mali gabaki ɗaya.